Kaga? Auzu billahi samil alim wala aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala al-fatih al-khatimi nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdari lazim wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa ala rasim sayyidina Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, Usman bin Affan وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي, ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق حتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس, ورضي الله تعالى عن شيخي ومرجي وقائدي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد, ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna godiya da wannan zama da aka yi. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da aka yi lafiya aka tashi lafiya, kuma kowa ya koma gidansa saliman. Muna roƙon Allah an yi ganimahu tagniman jahi rasulullahi min fuyudatihi wa min fadlihi, da wanda suka zauna, wanda suke nan da wanda kowa Allah ya masa jaza al'aufa bijahi rasulullahi, saboda hidiman halifa da ya zo mana, halifa Muhammadu Sanusi sarkin Kano. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tarbi ɗin alkhairi cikin wannan zama, Allah kuma ya in shirahi sadari bijahi rasulullahi, Allah kuma ya ba da fuyudatihi min ma alimna wa mimma jahilna min kunuzi fadlihi bi rahmatihi wa fadlihi wa karamihi wa majadihi, innahu waliyun qaribun mujibun. Allah kai mana bijahi rasulullahi. Yau muna zama na 166 a cikin rimahu na Shawmarul Futi. Wa min askari ɗariƙati, kaga can wa min adiyatihi, wa min adiyatihi, wa min adiyatihi aka ta faɗa ko? To wannan ko wa min askari ɗariƙati yana daga cikin zikirin ɗariƙa. Wa min askari ɗariƙati, kaga haka min askari ɗariƙati yana daga cikin zikirai na ɗariƙa allati yatadarra'u biha al-abdu ila maulahu, wanda bawa yake tadarru'i zuwa ga ubangijinsa, shine wannan addu'ar. Huwa ita kaunu min alhairati wa shururi, ko alhairi ko akasinsa. Fi hukumika alhal wal aqadu, a cikin hukuncinka ne alhallu wal aqadu, da warwarewa ko ƙulla lijamil umuri na dukkan lamarai. Wa biyadika, a hannunka ne, wa an mashi'atika, da kuma mashi'arka ne, ganin damanka ne, tasariful aqdari wal qada'i, qaddara da hukunci, wal maqduri, da abin kaddarawa, duk a hannunka ne ya rabbi. Wa anta ta'lamu bi ajzina, to Ubangiji ka san gajiyawan wa ba'afana, ka san raunin mu, wa zahaba haulana wa qotana, da ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, min taba'atina, daga abubuwan da suke biye da mu, mimma yahullu bina, abin da yake saukar mana, mina shururi, na daga cikin sharrurai wanda suke sauka gare mu. An ittisalana, gabanin saduwarmu, bima nuridu luqu'a fihi, da abin da muke nufin kar mu afka ciki, min alhairati, na daga alhairi.
Au ma yula'im, ko abin da yake dacewa a gradana da buƙatunmu fi jami'il umuri, cikin dukkan lamarai. Wa qad waqafna bi baka, to Ubangiji ga muna a kofanka, waltaja'na, mun fake li janabika, ga janabinka, wa waqafna, mun tsaya ala atabika, ga ƙofofinka, mustagisina bika, muna neman taimakonka, fi sarfi ma yahullu bina min shururi. Allah ka juyar mana da duk abin da zai sauka mana daga sharrori, kuma yanzu bina, da duk abin da ya saukar mana min alhalaki, na daga halaka, mimma ya jaribihi, daga abin da yake gudanar da ta'aqubud duhuri, wato har ƙarshen zamani, mimma la qudratu lana ala ta'ammuli, abin da ba za mu iya ɗaukan sa ba, wala quwwatin bina, ba mu da ƙarfi ala talabihi, kuma ba za mu iya neman sa ba, fadalan an wajlihi, balle a nemi gaggautuwansa. Wa antal afu, kai ne mai afwa, alkarimu, mai girma, wal majidu rahim, kai ne maɗaukaki mai jin kai, allazi mastagasa bikal mustagisu illa gastahu, wanda ba wanda ya nema a taimake shi sai an taimake shi. Wala tawajjaha ilaika, babu wanda zai fuskance ka in mai bakin ciki ne ya shiku karbahu, yake neman, yake kai karan bakin cikinsa, illa farajtahu, sai ka yaye masa. Wala na da ka zo darrin, ba wanda zai kira ka zo darrin, mu abocin cuta, min al'alimi, mai raɗaɗi na bala'ihi, na bala'insa, illa afaitahu, sai ka ba shi lafiya, wa rahimtahu, kuma ka masa rahama. Wa haza maqamul mustaghis bika, to ga nan wannan ne bawanka mai neman taimakonka, wal multaji'u ilaika, wanda ya fake zuwa gare ka. Farham zulli, to ni ne ko mu ne, farham zulli, Ubangiji kai mun rahama na kaskanci na, wata darru'i bayna yadayka, na kaskantar da kai gabanka, wa kulli aunan, ka zamo mun taimako, wa nasiran, da taimako dai, wa dafi'an, ka tunkuɗe mun li kulli ma yahullu bi, duk abin da zai sauka gare ni, min masa'ib wal ahzan, abin da yake sunan shi musiba ne ko bakin ciki, to ka tunkuɗe mu. Wala taj'al azaim zunubi hajibatan, kar ka sanya azaim zunubi, mafi girman zunubi na, ya zamo an tsare shi, lima yanzilu ilaina min fadlika, a ce bala'in da ke manya-manyan zunubai na ya tsare ni ga barin fadalanka, kar ya same ni. Rajuna wala mani'atun, ko ya zamo mai hani, lima tatahafna bihi, abin da za a yi mana guziri da shi, min dawalika wa min dawalika, na daga miƙawanka. Wa amalna, kai mun mu'amala, fi jami'i zunubina, cikin dukkan zunubaina, bi afuwika, da afuwanka, an zallatina, gabarin zamewanmu gabarin hanya. Wa asartana, ka zaɓan mana, bi rahmatika, da rahamanka, wa isanika, da kyautatawanka. Fa inna li fadlika rajuna, domin muna ƙaunan fadalanka Ubangijinmu, wa ala karamika mu'awwaluna, kuma da karancinka ne mu'awwaluna muke koma da lamarinmu zuwa gare ka, walina walika sa'iluna, muna roƙo ga dukkan baye-bayanka, wali kamali izzika wa jalalika mutadarri'una, kamalan buwayanka da jalalaka muke kaskantar da kai. Fala taj'al hazana minka haibatan wa hirman, Ubangiji kar ka sanya rabonmu a wajenka shine tabewa da haramtawa. Wala tanilna min fadlika dard, Ubangiji dan fadalanka kar ka sa mu daga cikin korarru, wal khizlan, da tabewa. Fa innaka, domin kai ne ya Ubangiji, a fa innaka akram, kai ne mafi haka ne, fa innaka akramu, Man waƙafa, kai ne mafi girman man waƙafa bi babihi, wanda in aka tsaya a ƙofansa, sa'iluna masu tambaya suka tsaya a ƙofansa, ba zai hana su ba. Wa ausa'ul majada, kai ne mafi yalwan fage min kulli man dama a fi tsamiuna, dukkan wanda za a yi kwaɗayin wani abu a gurinsa, to kai ne mafi girman haka. Fa innahu lakal mannul azam, domin kai ne mai baye-baye mai masu girma, wa janabil akrami, kai ne mai gefe mafi girma, wa anta azamu karman, kai ne mafi girman kyauta, wa ala majada, kai ne mafi ɗaukaka wajen girma, min an yustagas bikal mustagisu, a ce mai roƙo ya roƙe ka, fataraddu haiban, ya koma ba komai tare da shi, a ba za ka yi haka ba. Aw yusta'dafu ahadan, ko wani ya nemi ka tausasa masa, nawalaka na kyautanka, mutadarri'an ilaika, yana kaskantar da kai zuwa gare ka, fa yakuna hazzu minka hirmanu, ya zamo kana shi, a ba za ka yi haka ba. La ilaha illa anta, babu wani sai kai, ya Aliyu, ya maɗaukaki, ya majidu, ya mafi girma, ya karimu, ya mai girma, ya wasi'ul judi, ya mafi yalwan kyauta, ya rahimu, ya mai jin ƙai. Inta wannan shine yana cikin tadarru'i na bawa, yana daga cikin askarin ɗariƙa wanda ake karanta. Tukarrir min qaulika, in ka zo faɗan la ilaha illa anta ya Aliyu ya majidu ya karim ya wasi'ul judi ya rahim, za ka maimaita shi so 20. Sannan za ka fara da karatun salatul fati qabla shuru'i, kafin farawanka 10. Za ka karanta salatul fati 10 bayan ka ƙare. Fa innal mudawamu ala du'a'i, duk wanda ya dawoma akan wannan addu'a fi kulli lailatin, a kowace dare, sabatun aw hamsan, ko bakwai ko biyar, aw salasan ko uku, tadfa'u kasira min al-masa'ib wal hazan. Yana daga cikin abin da Allah yake kwantar da bakin ciki da musiba da bakin ciki, wannan addu'a. Amma ana karanta salatul fati 10 kafin farawa, ana karanta salatul fati 10 bayan an idar, ana karanta la ilaha illa anta ya Aliyu ya majidu ya karimu ya wasul judi ya rahimu 20. Eh, duk lokacin da ka zo da ka karanta, to ana yin haka. Kamar nafilatu tasbih, ita kanta tana ɗauke bala'i. Eh, in ka cika da bala'i kamar za ka fashe, don ka zo kana yin ta za ka sauka. Eh, kamar fushi, idan mutum ya alola, in kai alola kana fushi, cikin fushi, a cikin fushi kake, yin alola na kwantar da fushi. Eh, akwai abubuwa da yawa wanda duk addu'a ce take saitin al'umma. Eh, duk saiti na al'umma, manzala duk wani noti da ke jikin mutum an ba shi, an nuna masa madauri. Duk wani saiti an ba da madaurin yadda za ka ɗaure. Dai kawai in baka sani ba ko baka tambaya ba ko kana ganin ba komai, to duk wanda zai zama wani irin abu. Wayan ta manuzuliya, idan aka ce lallai an yi masa stamping, Allah zai saukar da musiban. Nuzul nazala bihi luduful azim fi. Kaga wannan shine abin da muke magana. Allahumma inna nas'aluka, Allahumma ya latifa as'aluka ludufa fi ma jarabil maqadiru. Eh, duk wannan yana tattare bala'i ne. In kullun da ka dinga karanta ya latifu as'aluka ludufa fi ma jarabil maqadiru, to duk masifa, komin girman masifa, za ta zo da sauƙi. To duk wa'innan a cikin irin wannan ne, in ka ga baka da wannan sai ka ɗauka. Idan kuma musifa, in shai yana gaya mu, ko masifa rubucecciya ce, in kana lahula 33,333, to.
To insha Allah sai Allah ya nemi, sai an neme ta an rasa ta jikinka. 33,333, la hawla wala quwwata illa billahi ala aliyil azim. In dai zaka karanta, in kana karanta ta, to duk musifa Allah yana kawar da ita. Yana ga abubuwa da yawa sai dai lalaci. Duk abubuwa na jikin mutane, amma lalaci ne da rashin tambaya. Su kowa ya riga ya zamo malam kafin ya zamo. Saboda haka baya tambaya, baya ganin ma an isa, balle ya tambayi yaya zai yi saboda ya shiga garari kaza. To har bakin ciki ya kashe ka kana zaune. Wanda in aka zo aka kalli mutum yana bakin ciki, an san halin da yake ciki. In aka nuna masa wani abu, yanzu nan zai fara dariya, abin ya sauka. Domin bakin ciki yana sauka ne, in ya sauka kaman ƙaramin dutse, to zai danne mutum ne har ka mutu kana cikin bakin cikin ba ka sani ba. Amma in ka nemi sanin ya za ka yi, sai a gaya maka. Kana faɗa a sujudi na fula raka biyu, ka yi sujudi, ka yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41 da, insha Allah kana assalamu alaikum, zaka ga Allah ya rage. Ga sunan bila adadi. Masu tambaya sun yi kaɗan. An ce wa Ahmad bin Hanbali ne ko bima wajata ilima, da me ka samu ilimi? Yace bilisani su'alan, saboda harshe na mai yawan tambaya ne. Wa ma kaifiyatu tawassul bihi, yin tawassuli kuma da shi Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wa bi jaddihi, da tawassuli da kakansa sallallahu alaihi fahiya yadda take, annaka mahama aratal hajata. Kaga wannan tawassulin baya dadewa, zaka gane komai. To amma yanda mutum zai yi, ga yadda abin yake, salatu fati ne. Mahama annaka mahama aratal hajata, duk lokacin da kake nemo wata biyar buƙata, aratta hajata min hawaiji duniya wal akhirati, kana neman bukatan duniya da lahira, fa salli ala rasulillahi, kai salati wa manzala bi salatul fati mi'atu marra, mi'ata marra. Za ka yi salatul fati 100 ne. Idan ka rikice, in kai zauna kai alola, ko kai nafila ko ba kai nafila ba, sai kai salatul fati 100. In kai salatul fati 100, wahadi sawabu hali rasulillahi, sai ka ce to hadiyatan ila rasulillahi binayatul hajati, abin da kake nema, allati turidu ha, wanda kake nema. Suma taqul, sai ka ce ya rabbi tawassaltu ilayka bi nabiyyika bi habibika wa rasulika, Allah na tawassuli gare ka da masoyinka manzanka, wa azimul qadari indaka, mai girman matsayi a wajenka, sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi Muhammad, fi qada'il hajati, cikin biyan buƙata na, allati uriduha, wanda nake son ta. Shi ma za ka yi 100 wannan. Suma taqulu, sai ka ce Allahumma inni atawassalu atawajjahu ilayka, Allah na tawassuli, ina neman kusanci da kai, bi jahil qudubul kamili, albarka wani qudubul kamili sayyidi Ahmad bin Muhammad Atijani, wajahi indaka, da matsayin sa a wajenka, an tuɗiye ni kaza. Sai ka ce a baka kaza, a yi maka abin da kake so. Wato san mahajatika bi ainiha, sai ka faɗi abin da kake so, kana son a baka kaza ne. Yawa summa tusalli ala rasulillahi, sannan sai kai salati wa manzala bi salatul fati marratan, sai ka karanta salatul fati ɗaya. Summa taqul, sai ka sake cewa Allahumma adini kaza, Allah ka bani kaza. Wata samma hajatika bi ainiha, ka sake maimaita wannan bukatan. Summa tusalli ala rasulillah, sai ka sake salatul fati uku aidan, kafa uku, sai ka ja kai shiru, shikenan. Eh, shikenan. Wannan yana da sauƙi a cikin tawassulat na neman haja. Eh, yana da kuma ƙarfi. Eh.
Wa ma kaifiyatul istiharati, akwai kuma istihara idan kana neman ka san abu. Eh, in kana neman ka san abu, fa ina tusalli raka'ataini, zaka yi sallah raka'a biyu ne, bil fatihati wal kafiruna wal ikhlas, zaka karanta kuliya, zaka karanta qul huwallahu. Fa iza sallamta, idan kai assalamu alaikum, fa qara al fatihati marra, ka karanta fatiha kafa ɗaya, summa al ikhlas marra, sannan salat qul huwallahu ɗaya, summa salatul fati marra, sannan salatul fati ɗaya, summa du'aul istiharatul mashhura, sai ka ce Allahumma inna astakhiruka bi ilmika wastaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la qadru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta a'lamu al-ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amru khayran li fi ad-dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri wa ajiluhu wa ajil faqadruhu li wa in waysarhu summa barik li fihi wa in kunta ta'lamu annahu sharrun li fi ad-dini wa ma'ashi wa aqibatu amri wa ajilihi wa ajilihi fasarrifu anni wa asrifu anni wa sarifu anhu wa qaddar li khairan haythu kana summa raddini bi wa tusamma hajatika, suka ambaci bukatanka bayan kai wannan tawassulin. Fa iza akamalta du'a, idan ka cika wannan addu'an, fasalli bi salatul fati marratan wahida, kai salatul fati so ɗaya, summa Audu da'a, ka mai da addu'an, summa salli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ka sake yin salati wa manzala bi salatul fati marra wa alhakaza, ka aikata hatta ta kamula har ka cika du'a muhallalan bi salatul fati, kana mai cikawa da salatul fati. Bai za kamalta saba ala wasfil mutaqaddim, idan ka kai bakwai a siffan da ya gabata, faqara al ikhlas salasan, ka karanta suratul ikhlas kafa uku, summa raka'ataini, ka maimaita raka biyu, saniyan bil wasfi al mutaqaddim, kamar yadda kai kuliya da qul huwallahu wannan min awwalihi ila akhiri, daga farkon sa zuwa ƙarshe, summa a'uduhuma salisan, sai kai har sau uku. Wa qad tamma al amalu, to aikin ya cika. Eh, aikin ya cika kenan. Eh, an shehana radiyallahu ta'ala anhu annabi sallallahu alaihi wasallam, daga shehun mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ga wani yadda shi kuma yake, shi ma wannan mushafahatan, ƙuru-ƙuru manzala ya gaya Shehu Tijani, wala ya qaw ba da azal istiharatu illa al tami, duk lokacin da kai wannan istihara ba wani abin da zaka gani sai alkhairi. Wassalam wa salla ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haka Shehu Tijani nuna masa kaifiya kaifiya ne. Kaga an san shi a hadisi, an san shi a hadisi, duk Buhari da Muslim duk sun kawo wannan kaifiyan istikharan. To amma wannan kaifiyan haka Shehu, haka manzala ya gaya wa Shehu Tijani yayi, saboda kowa ana mara magana ne bi qadarihi, gwargwadonsa. Eh, kowa bi qadarihi, gwargwadonsa ake mu'amala da kowa, ba yadda kai kake tunani yadda aka yi mu'amala da Sidna Abubakar haka ake da Umaru ba, yadda aka yi da Umaru haka ake da Aliyu ba, haka ba ne. Kowa da matsayinsa. Eh, yasa ko abubuwa ne da za su fita, zaka ga sirrin Sayyidina Umaru daban, sirrin Sayyidina Aliyu daban, sirrin Sayyidina Abubakar daban. Kowanne akwai irin abin da Allah ya masa tahassusi da shi daban. Eh, ba kowanne irin na kowanne ba ne. Akwai kuma gama gari. Eh, a cikin magana akwai gama gari. Eh, kaga shi yasa manzo Allah yake cewa an hore mu yi magana da mutum ala qadari uqulihim, a qadari uqulihim, hankalin kuma ɗaya ne da ka gani yawa. In aka faɗa wa wannan wani abu, In aka zo wajen wani sai a shiru. Eh, ba za a faɗa ba saboda ba zai kama ba. To maimakon tunda ba zai kama ba sai a ƙyale shi. Amma wanda ya zo, kamar wanda yake karatu a nan, yadda za ka yi mara karatu, kana tsammanin wanda yake waje yana fahimtar irin karatun haka? A ba haka ba ne. Zai fahimci karatun wani ya ɗaure marka yi, wani kuma daidai yake da kuna daidai da inda an zo nan. Wani kuma kana karatun yana ji tun da duniya ta buɗu. To tun da yana ji yana gani, to ganin da ji ɗin, to a wannan lokacin komi na shi kuma Allah yana warware masa damuwan da yake, saboda Allah ya kai abin gurinsa. Shine maganar shi Ibrahim, dawaitu wa sahaltu dariqa ila al-haqqi likulli murid al-wasl lil haqqi bil haqqi. Zamanin waye? Zamanin shi Ibrahim ne ai. Zamanin shi Ibrahim ne. Ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan duk alan gabaki ɗaya mai zamanin da shi ake ma godiya. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ma'aikatan Shehu Ibrahim ne. Duk wanda ka ga, duk technology da ka gani, ma'aikatan Shehu ne. Eh, haka abin yake. Ai wani bai gane ba ma, ana ganin Yahudawa ne suke ko? To babu laifi. To sun gane ma Yahudawan ai almajiran Annabi Muhammadu ne, ma'aikatan Annabi Muhammadu ne. Ko za ce a ba haka ba ne, ma'aikatan Annabi Muhammadu ne. To haka ne, sun zo a zamanin kafin Annabi Musa ne ko a zamanin Annabi Muhammadu? Saboda haka ma'aikatan Annabi Muhammadu ne. Kuma an umarce su ne su yi a ƙur'ani, an tabbatar musu, an ba su dama su yi, kuma an faɗa sun san abun, su sun san duniya, saboda haka su ne masu ginin duniya. Yanzu misali, ni na gina gidan nan misali, tunda duniya ba komai ba ce, sai ka zo ka kama rusawa, ba ka yi ba ka rusa, shari'a za ta barka? To amma mizanin abun ba komai ba ne a wajen Allah, amma kuma komai ne mu a wajenmu. To haka abubuwan, shi yasa shi Ibrahim yake cewa zamaniya dalqul wajhi ghairu mukaddarin aruhu wa aqdu da'iman lan ukammada lan ukammada. Shi ma'arifa haka yake, sai ka ga a cikin nassi ɗaya sai ka ga ka buɗe aiki, mutum kuma shi yana ganin kamun kai rufaffe ne, bai san kuma shi ne a rufe ba. Eh, saboda shi yana yake tunanin yana fasaranta abin ne kawai irin ba ni gishiri in baka manda, ba haka abin yake ba, ba haka abin yake ba. Zamanin yana tafiya ne ai da mai zamanin, kowanne da mai zamanin. Duk wanda ka sani, kowane guri mun san annabin wannan zamani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun sani, mun sani annabin wannan zamani Annabi Muhammadu. To mu a itiƙadinmu da sanin duk wani waliyi na wannan zamani yana duk wani sahabi na wannan zamani, sahabin manzala su suna da adadi. 124,000 ne, suna ƙarƙashin zahiriyan sai na Abubakar ne. To amma ga wani abu guda, shin da Allah nawa ne mutane suka san waye mai kujeran siddiƙiya? Da kaji an ce siddiƙiya, to duk mutane abin da hankalinsu mafiya yawa ke karkata sai na Abubakar ne. Amma kujeran bayan sai na Abubakar ne, kujeran sai na Aliyu ne. To kaga, to ta ina za ka buga ka gane? Amma daga ce to waye Abubakar Siddiq? Shi ne. Ta amma kun ba kujeran ba nashi ba ne, siddiƙiya sai na Aliyu ne. Irin wayannan abubuwan haka za ka dinga dubawa.
To sai ka ga a cikin wulaya mai zamanin a wulaya Hatimul Auliya Shehu Tijani min ila. To haka, to waye kuma gashi nan in ka dudduba sai ka ga sulata min al-awwalina wa sulata min al-akhirina, awwalu akhiru, zahiru badinu, haka abubuwan suke tafiya. Allah ya gane da mu kawai. Wa ma kafiyat istisharati, kafin istishar, neman shawara wajen Shehu Tijani radiyallahu anhu, fa innahu qala radiyallahu anhu wa ardahu an abi man arada an yashawrini, wanda yake son ya shawara da ni, wa kana baini wa bainahu bu'dun, tsakanina da shi akwai nisa, falyusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam mi'at marratan, sai salati 100, yazkuru hajatahu, sai faɗi bukatansa, wa huwa mushahhisun nafsahu baina yadayya, amma ya ji kaman yana nan a gabana, gashi nan gabana, yayi ya tara hankalinsa yayi salatul fati kaman yana gaban Shehu Tijani. To yana faɗa, faljawab ma ya fi qalbihi, amsan magana shine abin da yake buƙata, abin da ka ji shine a ƙarshe a cikin zuciyarka, to wannan shine abin, wannan shine abin. Eh, bari maimaita dan na san za a sake tambaya na. Eh, a ji kar a sake. Yawa, duk wanda yake son yi shawara da Shehu Tijjani daga zamaninsa zuwa yau, ruhaniya ce abin, ba jismaniya ba ne abin, khayal ne. Amma ƙarfin hayal ɗin shine mafarki ɗin nan wanda kake ganin shi ba zahiri ba, to shine ya fi zahirin ƙarfi. Abin da baka gane ba, ko abin da ake son ka gane, ka gane. Wanda kake gani a cikin baccin nan shine asalin abin da ake kira bakhur na mutum, shine asalin mutum ɗin. Amma asalin ka kai fanko ne, hakan da kake ganin ka fanko ne, ba kai ne kai ɗin ba, kai ɗin shine na cikinka. Ko an gane? In baka gane ba kai ba ne kai, in ka mutu ana neman ka a rasa ka ne gaba ɗaya. In yanzu na mutu, ai dai za a ga gawa na, ko ba za a gani ba? Za a gani. Saboda haka to ni ne na mutu? Asalin Harisan gasken ne ya mutu, amma wannan fankon shine buhun da ya ɗauko Harisu. Tashi hankali. Allah sa an gane. Amma mutum bai gane ba sai ya ta fama. Amma wanda kake ganin sa a bacci a cikin ru'yan nan, wanda kake gani ya tashi ya tafi yawo, ya je yawo, wanda kake ganin sa mai kama da kai ɗin nan, to shine asalin mutum. Amma mutum ba haka, buhu ne kawai, kana tafiya ne da siffan ku iri ɗaya ne da na cikin. Allah sa. Allahu akbar. Ya Rasulullah. Shi yasa manzo Allah yake cewa annasu niyamu, mutane bacci suke, idza matu intabahu, idan sun mutu sai su farka daga baccin. Me ake nufi? Gashi idon ka kuru-kuru, amma manzo Allah ce bacci kake, sai ka mutu tukuna kake farkawa. Ashe mai farkawa na gaske ne, ba Harisun je kana yi ka ba, ba shi ba, ai ba haka ba ne. Ai duk abin da ake yi ana yi magana ne da khayal, ba daga ba zahirin abin da kake gani shi ne abin ba, ai ba haka ba ne. Ina wannan tarkace tarkace Ya cika abubuwa. Allah ya yi. Amma duk mutane suna ganin hakan shine mutum, dan an haɗu guda biyu ne ake tafiya. Ai duk wanda yake saka tafiya, ai ba kai ba ne, kai buhu ne kawai, ganga ne. Ai na cikin shi shine mutane, shi yake motsa ka, ba na wajen ba ne. Shine mai ƙarfin, shine mai ƙarfin. To idan kana son ka gane irin wannan, idan kana son ka yi shawara da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wa kana bainaka wa bainahu amadun ba'idun ko bu'dun ba'idun ko duk ma yanda ka ɗauka, to kai salati wa manzo Allah 100, sai ka ambaci bukatan da kake so ka ambata. Waho mushahasu nafsuhu baina yadayya, amma ya zamo kai istigraki, ka natsu, kana ganin ka annaka amamahu, shine ma'anan abu. In kai faljawabu, amsan abun ma ya ƙaufi ƙalbihi, abin da zai afka cikin zuciyanka, tunanin da kai kana neman kaza ne, ka ne ‘yan mata biyu kake nema ka aura misali, wacce ce tafi alheri? To ka zauna kai salatul fati 100, wacce tafi alherin, ya zamo kana gaban manzal, kamar kana gaban Shehu Tijjani, kana neman shawaransa ne, wacce ce tafi alheri? Wanda aka ce maka da jummai ne da ladi misali, sai ya fada jummai, to ko ka fi son ladin ka batta, wannan ita ce tafi alheri. Shine ma'anan abin da ake so. Na ba ku ne saboda misalin an fi neman matan mafiya yawa. Eh, su ne. Eh, eh. Hakan za a iya ganewa ai ko? Shi kenan. Inta wannan kala anhu radiyallahu anhu wa ana bihi da'watun, akwai wata addu'a ita kuma ga yadda take. Ya hayyu ya qayyum, ita ya hayyu ya qayyum, eh, hayyu 18 ne. Hayyu 18 ne. Qayyum 156 ne. Eh, hayyu 18 ne, qayyum 156 ne. To idan ka ɗauke shi wa kaifiyatuha, yadda take, ana cire ya'un nida'i ne, hayyu qayyimu da ka ɗauke shi. Don ka ɗauke shi ga 18 ga 156, nawa zai zamo? 156, kaga zai zamo 160, 170 da eh? 174 ne. Ɗari, haka ne? 174, 74, haka ne. 174 ne zai zama hayyu qayyumu kenan. Hayyu qayyumu. A'a, ai ya din baya, ai shi na nida'i ne, shi kira yake. Eh, kira ne ya yawa hayyu qayyimu. To adadin da ka narka ba za ka ci ya hayyu ya qayyimu ba. Misali ya ladifu, ai ba sa ladifu ne, ai 129 ne. To amma ya din kaga akwai alladifu, alladifu da ya ladifu da alladifu. Kansu sai ce alladifun ya fi saurin idraki, domin ya din yana sikal. Eh, ka kira shi mubasharatan alladifu. To in ka ce ya, an samu sikal. Ɓangaren malaman hisabi kenan su kuma. Su wancan wani ɓangare ne daban, kar ka ji ka ce da ka yi gyara, ba za ka yi gyaran komai ba, ba abin da ka sani. Yawa, sai a ga magungunan da za ka bayar Ya yi amfani, ana gwadawa ne, mizani ake sawa. Ce ƙwaya kaza, ƙwaya kaza, ƙwaya kaza zai amfanar da kaza, shine kawai. To in ka dira a ɓangare kaza duk zai ba da kaza, amma aiki kaza ya fi amfani. Misali, da mutum ya yi shekara 2 matarsa tana shayar da ɗansa, shekara 2 Allah ya ce, wa hamlu wa fisaluhu salasuna shahara. To in fisali ya yi nawa ne? Shekara 2 ne in fisali ya yi. To amma idan ɗa ya ko ana shayar da ɗa ta ƙara ta tsallake shekara 2, ai akwai laifi. Sannan kuma a ƙa'idan doktanci tana zama dolt, ba ta da basira. Idan aka rage shayar da maman ba sai ya kai shekara 2 cif ba, ta fi ƙwaƙwalwa ko ya fi ƙwaƙwalwa. Malaman wannan su ɓangaren ilimin daban ne. Da kuka ce tunda Allah ya ce kaza kaza babu laifi, yi haka ne, ba gyara ba ne, ba komai ba ne, amma ana akwai abubuwan da kuma ake lissafi da shi. Allah ya sa mu gani. Yana cewa ya wa kaifiyatu an taqra hazaini ismaini, zaka karanta ya hayyu ya Qayyum alfa marratan 1000. Wa ba'da zalika, bayan haka taqarau zaka karanta addu'a salasa marra, du'ayin sa uku, aw saba marra. Wa tad'u ba'da zalika, sai kai addu'a bima turidu min taysiri rizqi, da abin da kake so na daga taysir da rizqi, aw fahmu sirri, ko kana neman ka fahimci wani sirri. Ka gani ko? Akwai abin da kake son ka fahimta. Fahimta buɗe kofan ya hiya gaimu da shi da ka buɗe. Da wannan kana karanta shi, to shi ne zai nuna maka ka samu buɗe kofan ya hiya gaimu. Ko taysirur rizqi ko fahimu sirri, aw gairi zalika, ko wani wannan mimma lillahi ta'ala fi ridan, abin da akwai yardan Allah ciki. Wa haza, wannan shine addu'an da zaka yi, huwa du'aul mubaraka. Allahumma ya hayyu, ka gani, ya man nasabat lahu hayatu, ka gani, ya man nasabat lahu hayatu wala mansubu li ghairihi mimma nasabahu ila nafsi, ta'azzamat subhanaka asma'uka wa tanazzahat an musammiyati wa ta'azzamat zatuka an misali wa shariki wan naziri wa sahibatu wal waziri, fa antal haqqu abadan, ka gani, was samadu fi hayatika al abadiyya, fan basadat al hayati min hayatika, anta al baqi falaka al baqa'u da'im ba'da al fana'il makhluqina, wa kamalika al baqa'u wa li ibadika al fana'u, fa amruka ya ilahi nafizu wa hukumaka laysa lahu ma'anidun, faqad zahabat al afradu wan hazamat al andadu wan qamal mulhiduna bi wujudi baqaika fi daimumiyati hayatika. Ya hayyu ya qayyimu, as'aluka bi hadhihi al hayat al abadiyya an tahini hayatan mawsulatan bin ni'ami, wa ahini bayna al alami hayatan yakunu biha madadan wasi'atan, wa as'idni bi tawfiqi min raqaiqi ismika al hayy al qayyim, wa haffani bi raqiqatin min raqaiqi ismika Allahu al hayy al qayyim, hatta tamhu anni ash-shaqa, anni shaqa kenan ko, wata dakhuluni da'iratu sa'adai, yamhu Allahu ma yasha wa yasbit wa indahu umul kitab. Ya hayyu ya qayyim, ya man qamati samawati wal ard bi amrihi, ya man qayyumati qa'imatun bi ahli samawati wal ardi fi duli wal ardi, wa bima la na'lamu wa ma anta a'lamu bihi, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Kaji?
To wannan sirrin ya hayya ya ƙaimu ne na wajen arziki ko neman fahimtan iftitahi sirri. Yawa, kana neman ka san wani abu, to sai ka buɗe ƙofan in ka ƙwanƙwasa don neman sanin yaya abin yake. Wa ha yana daga ciki, Allahu inni as'aluka bi azamati uluhiyyati wa bil asrar rububiyyati wa bil qudratil azaliyyati wa bi quwwatin wa izzatin asarmadiyya wa bi haqqi zatikal munazzahati min an al kayfiyati wa shafhiyyati wa bi haqqi nuril mutlaq al bayani wal bayan al muhaqqiqi wal hadarati al ahadiyyati wal hadarati sarmadiyyati wal hadarati al ilahiyyati. Allahumma inni as'aluka bi sadawati al uluhiyyati wa bi subuti rububiyyati wa bi izzati al wahdaniyati wa bi qudumil kaynuniyati wa bi qudusil jabariyati wa bi dawami samadiyati wa bi haqqi malaikatika ahla sifati jawhariyati wa bi haqqi arshika allazi tagashahu al anwar bima fihi min al asrari. Wa as'aluka Allahumma bi ismika al qadim al azali wa huwa Allah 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 anta al azim al azam allazi habat lahu as-samawati wal ardi wal mulku wal malakut wal jabarut an tu'inani wa tumidni bi izzati man yahramanna jabarutika. Wa as'aluka Allahumma bi ismika al-fard al-jami limaani al-asma'i kullaha, asma' az-zati wa asma' as-sifati allazi la yashbahu kullu ismin fi tasiri, huwa Allah Allah Allah, sammaita bihi zataka wa laysa bihi adan gairaka, amma da mi quwwatin minhu ta'khudh biha al-arwahi wal anfasi wa tatasarrafu bi fil ma'ani wal hawasi. Allahumma inni as'aluka bismika Allah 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 al-azim al-azam al-kabir al-akbar allazi man da'aka bihi ajabtahu wa man sa'alaka bihi a'taytahu. Wa as'aluka Allahumma bismika Allah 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 allazi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim illa ma qadayt hajati ya quddus ya quddus qaddisni min al-uyubi wal afati wa tahhirni min adh-dhunubi was sayyiati. Ya Allah ya Allah ya Allah, nawwirni bi nurika wa la taj'alni mimman tughsha qulubuhum bi zilami zulumati ya rabbal alamin. Allahumma inni as'aluka bi sabati ismika wa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husna allazi hadhihi al-asma'u huwa allazi hadhihi al-asma'u minhu wa huwa minha. Allahumma ya man huwa hakaza wa la yakunu hakaza ahadan ghayruka, اجعلني من المتقين ومن عبادك الصالحين وأوليائك المحسنين. إلهي هذا ذلي ظاهر بين يديك وهذا حالي لا يخفى عليك منك، أطلب الوصول إليك وبك أستدل، فاهدني بنورك إليك وأقمني بصدق العبودية بين يديك. أسألك بحفي الحفي لطفك وباللطف اللطيف صنعك وبجميل جميل سترك وبعزيم عزيم أزمتك بسر الأسرار قدرتك بمكنون مكنون غيبك، تحسنت بأسمائك وتشفعت بمحمود رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم أجذبني إليك يا سيدي يا مولاي وارزقني الفناء فيك عني ولا تجعلني مفتونا بنفسي آمين، محجوبا بجسمي آمين، وأحسنني من قول وفعل آمين. اللهم يا من كسر القلوب العارفين من نور الألوهية فلم تستدل الملائكة رفع رؤوسهم من سدوة الجبروتية. يا من قال في محكم كتاب العزيز وكلمة الأزلية أدعوني أستجب لكم. اللهم أستجب لنا ما ذكرنا وعلمنا ما نسينا واستجب لنا دعاءنا فضل منك. آمين آمين آمين. يا من يقول شيء كن فيكون. الله نور السماوات والأرض إلى أن ترفع. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وأن تفعل بنا يا رب العالمين ما أنت له أهل، إنك أهل التقوى أهل المغفرة، إنك على كل شيء قدير يا رب العالمين. وصلى على سيدنا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، آمين. وكيفية الدعاء، كيفية الدعاء: أن تتلو الاسم الشريف، ذاك كرنتا الله الله شيني اسم الشريف دين، وهو اسم الجلالة شيني الله الله 44، شيني دم دم kenan. Wala rasikul marratin, ko bayan kowane Allah Allah 43 da huɗu, kaga in ka karanta 43, abin da ake so ka samu a wannan ba za ka samu. Ka yi ibada ka samu lada. In ka karanta 45 ka samu lada, amma ba sirrin da ake son a nuna ma ba. Shi yasa ba a son ƙarawa ko rage. Ka yi daidai yadda suka ce, kaman ki ne na ƙofa, na buɗe ƙofa. In ya ƙaru baya buɗewa, in ya ragu baya buɗewa. Haka shine asararu. Wannan shi ake kira asararu. Amma ladan Allahu Allahu da ka faɗa ka samu, amma ƙari da ragi bai yi ba. To yawanci za ka ga mutane in aka ba su asararu sai su zo su dinga ƙarawa. Ƙarawan kun ba yi ba ne, ba burgewa ba ne. A za ka yi ta samun lada, amma kuma biyan buƙata ba ka samu ba, sai ka yi tsammanin cewa kai ne ko ba ka da sa'a ne. A kana da sa'a, sai dai baka bi ƙa'ida ba ne. Baka bi ƙa'ida ba ne. Domin shi adadi yana daga cikin ruhi na aiki. Adadi yana daga cikin ruhin aiki. Duk abin da ka ƙara ko ka rage ba zai tashi ba, ba zai tashi ba. Kowane abin da ka gani hisabi ne, lissafi ne. Ko mutum ɗan adam lissafi ne, lissafi ne a jikinka gabaki ɗayanka. Sunayenka a lauhul mahfuzu, ba sunanka yadda ake jinka da shi haka ake a rubuce da larabci ba. Lissafi ne, raƙami ne. Misali, Harisu 500 da nawa nawa za a samu? 500 da wani abu ne da tara. Haka za a samu. Harisu 509, kana gani ka san sunana ne. Shi yasa asirul la yanalu inda al-ijhar baya yiwa. Allah ya kiyaye. Wala rasi kullu marratin, bayan kowane 40 tatlu du'a, sai ka karanta wannan addu'a marratan guda ɗaya. Fakun harijin fi qira'atid dawati, sai ya zamo an fitar da shi daga karatun wannan addu'an, sai ya zamo 44,000. Kaga huɗu 44 ya koma 44,000. Wani ismu sunan ma ya zamo 44,000 maratan. Wa kaifi tilawati, kaifiyan yadda za ka yi fi safatin a carbi ne, an tattalu fi asabika, za ka karanta Allahu Allahu da yatsunka guda 40 min ismin wata zakar dawa, sai ka karanta addu'a suma tarassamu fi subhati wahidatan, sai ka zana wannan a jikin carbin kamar layi kenan. Suma tatalul isma saniyan, sai ka sake karantawa na biyu fi asabika arba arba 44 da yatsunka. Wata skurur al'aqabati aqibahu, sai ka sake karantawa na ƙarshe. Suma tarasumu fi safa, sai ka sake rubuta wata laya na biyu kaga a jikinsa. Wa haka za ta fa'alu, haka da ka dinga tafiya hatta ta kammala ashara adwari, har sai ka maimaita shi sau 10 fi safatin, a cikin carbin. Waƙatta kammalat, to a nan ne zai cika 44,000 min ismin, na daga suna, wa min da'awatin, na daga addu'an, alfa maratin, ya zamo 1000. Wa yakunu zalika mutawaliyan, ya zamo kuma yana jere. Wala yashtayidu bi shay'in dunaha, kada in zai ya kiyaye kar ya yi wani abu ma da fara'id, sai dai farilla kawai, kiyayewa zai yi tafi akan ƙa'ida. Wa daruriyat, sai laruran bayan gida ko cin abinci, shi da halwa ake shiga. Wai za lam tastajib fil ula, idan ka roƙi Allah da wannan ismin baka samu ba. Wai za lam tastajib fil ula ta'malu saniyan, kai na biyu, wa salisan, kai na uku, hatta tujijabu dawa, sai Allah zai amsa ma. Wa haza wurdi hal akbar, wannan shine wuridin mai girma. Eh, wannan duk malamai sun san abin da nake magana, amma sun ji da lasim kawai. Wanda ya ji bai san, wanda yake son ya kama ba zai iya kamawa ba, amma wanda suke kan kujeran sun san abin da nake magana. Qultu wala radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anabi adiyatun, akwai kuma addu'o'i wa askarun da zikirai, tahwi asraran, wanda ta taro sirrori, wa anwaran, da hasake-hasake, wata wajihat, da tawaji, tuktabu bin nuril ahdaqi, wanda ake rubuta shi a ido ne. Akwai sirrin da ba a rubuta shi. Wala tuktabu fil awraqi, ba a rubuta shi a warqu, baya yiwa. Ina ma tuskuru mushafatan, kawai zaka karanta shi ne amma ba a rubuta shi. Liman hasuna adabu wa faqa, wanda ya hasuna adabu, ladabinsa ya cika, wa faqa, ya amfanar, ya tsirata, ya tsira. Wallahu subhanahu wa muwaffiqu, Allah shine mai datarwa, bi man hili sawabi ilai subhanahu al-marji wal ma'ab. Sifilin farko kenan. Mun yi zama ɗari da na nawa? Da 67 kenan. Haka ne? Haka ne? Eh, da eh ok, zama 166. Eh, ya yi daidai. Na yanzu za mu shiga sifili na biyu na cikin Rimahu, insha Allah. Eh, amin. Amin ya yi Rasulullahi. Allah ya ƙara mana san annabi. Akwai Ismail wanda ba a rubuta su, ba ya yiwa, ba ya yiwa sam, ba zai yiwu ba. Idan an rubuta su mutane da yawa da su halaka. Dan ana bari wani yana gani zai ɗauka, yana rubuta, yana karantawa kuma yadda ka san atom bomb ne. Ba yi. Kuma yawancin wasu isman kalmomi ne ba sa wuce harafi tara tara, wallahi ba sa wucewa. Kai wasu kalmomin biyu ne ma. Don hai, Allah ke. Akwai kalmomi biyar ne aka ɗauko gadon Bilkisu aka kawo shi gaba annabi. Eh, kalma biyar ne.
Biyar ne. Shi ne. Kalma biyar ne. Abinda aka dakatar da Annabi Musa na asif wannan kalma biyu ne. Kalma biyu ne kawai aka yi amfani da shi. Wani lokaci za ka gan shi a rubuce a gaban mutane amma ba za ka iya ganewa ba. Amma aka cire a sirri an aka haɗa kaza da kaza ne. An aka kira shi kenan. Amma ga shi na gaban ka ana ta karantawa. Amma ba za ka sani ba. Ba za ka sani ba. Sa wani lokaci Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana hatmana alƙur'ani, sai Shehu Hassan din ya zo wajensa da Hassan Liyamani da suka shigo, sai suka sami shi na karatun Suratu Duha zai yi hatama na alƙur'ani. Saboda shi Shehu Ibrahim da'iman a cikin karatun alƙur'ani yake. Da'iman a cikin karatun alƙur'ani. Da wuya ka je wajen Shehu Ibrahim ka same shi yana da wani littafi ne a hannunsa. Dama in mutane suka tafi, in aka tafi a hadara, gaba ki da daga ƙur'ani su kuma sai hadisin annabi. Suna kallon littafi don su ga irin kyautan da Allah ya maka, su ga irin daga wani bahari ka sha wannan kyautan. In aka kalli littafin an san ta inda Allah ya maka fatahin. Suna kallon haka, su ga abin mamaki na ajaibu sana'atihi mafiya yawa. Amma ƙur'ani da hadisi wannan ba sa rabuwa da shi. To sai ce masa su biyu, ya ce kun zo ne kuna son ku tambaye ni ilmul awwali wal akhiri? Sai suka ce na sai sai ya umarci ya tashi ya kulle ƙofa. Sai kulle ƙofa. Sai ya ce a ɗauko masa allo na darbul hisabi. Sai aka ɗauko masa. Sai ya nuna masa ya ce to wannan shi ne. Wannan shi ne ilimin awwali wal akhiri. Abin da kai kake zato sai ka ga abin ba haka abin yake nufi. Sai ka ta tsalle kana ganin ka fahimta, ba wani abin da ka fahimta. Allah ya kiyaye, Allah fahimtar da mu. Allah musalli ala sayyidina. Wala Hatim lima sabaqa nasrul life. Wala abada zaman. Alhamdulillah. Fatiha. Allah ya sa mu gama lafiya.